Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke faruwa a halin yanzu, wanda rikici ya ɓarke tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda ya kamata ka tsaya ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu, wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda ƙasar Nijar da ƙasar Benin ɗin suke nema su fara wani rikici, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas ya kamata a bi komai a tsanake. Wanda idan mai sauraro a yanzu haka ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni. Haka zalika, idan kai ɗan ƙasar Benin ne, kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin ɗin, wanda babu shakka wannan al'amari da yake faruwa, wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ƙasar Jamhuriyar Nijar ta san irin hukuncin da za ta ɗauka, sakamakon yadda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas ƙasar Benin tana yi wa Nijar abubuwan da bai dace ba, wanda mutane da yawa suna bayyana haka. Sai dai kuma a yanzu haka wannan sabon rikici da yake nema ya ɓarke, idan har ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, kai ma da kanka za ka iya yanke hukunci akan abin da yake shirin faruwa a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Kahin mu ta yi maganan arake da man fetur da zinariya. Cote d'Ivoire a takardance, ko mu ce a hukumance, sun hito sun ce Niger da ƙasashen AES su hiddo musu dalili na tuhume-tuhumen da suke yi ma Cote d'Ivoire da shugaban ƙasan Cote d'Ivoire. Wannan magana ta zo ne a lokacin da mai magana da bakin hukumar Cote d'Ivoire ya hito ya yi bayanin taro na ministoci da suke yi na kowane wata. Sun yi taro lekat da wannan watan jiya, suka hito ya yi bayani a gaban amma 'yan jarida. A cikin tambayoyin da suka yi mishi, sai suka shafi tambayoyi wanda Baba Tchiani ya yi tuhumi Alassane Ouattara da Talon da Macron na cewa su ne suke tallafa ma 'yan ta'adda don su bata mana ƙasa. Ya ce da farko sun yi rejeté, ba su yarda ba da wannan tuhume-tuhumen da shugabannin ƙasashen AES suke ma Cote d'Ivoire yanzu, musamman ma ya ce daga General Tchiani da aka tuhumi shugaban ƙasan su direct, ya ce ba su yarda da wannan abun ba kuma haƙƙin su ne. Sannan ya ce ƙasashen AES kullum suna tuhuman Cote d'Ivoire amma babu dalili. Ya ce to inda gaske ne, ƙasashen AES yanzu su hiddo dalilan wannan tuhume-tuhumen da suke yi ma Cote d'Ivoire. Ya ci gaba da cewa wayannan tuhume-tuhume ne wanda a wajen shi ya ce, a bakin shi ya ce kaman na ƙarya ne, ba wai gaskiya ba ne daga shugabannin nan na cewa Alassane Ouattara yana tallafa ma 'yan ta'adda. Kenan Cote d'Ivoire ta nemi dalili. Anan sai mu gani tun da wannan maganan ta fara. Cote d'Ivoire na harkar diplomasiyan su, kuma yanzu muna maganan diplomasiyan Cote d'Ivoire da diplomasiya tamu ta Niger. Tun da cikin wannan satin da zamu ce, tun lokacin da Baba Tchiani ya hito ya yi wannan magana ta Patrice Talon da Ouattara da Macron, Cote Cote d'Ivoire sai muka ga diplomasiyansu, aikin da ta yi don ta kare ƙasansu, gaskiya ta yi diplomasiyanmu tamu ta Niger. Diplomasiyanmu ta Niger har ma sai ya kai cewa wai ambassadors mu ce aka kiraya a Cote d'Ivoire, sannan kuma ba mu ji daga gefenmu na Niger ba. Na cewa to mu ma menene ya hana mu kirayi ambassador kin Cote d'Ivoire a Niger? Sannan sai muka gani har yanzu bayan Conseil des Ministres, mai yin magana da bakin hukuma da kanshi ya hito ya kare shugaban shi, ya kare kasan shi, har ya jefa ma ƙasashen mu na AES da ma kuma Niger kenan a ciki, ya jefo mana ƙwallo, yana jiran ya ce mu maida musu, ya ce su yanzu suna jiran dalili ne daga ƙasashen AES. A nan muna iya tambayan kanmu mu ce kenan Cote d'Ivoire a diplomasiyance ta hi mu Niger iya diplomasiya? To a wannan gaban dole mu yarda da cewa gaskiya diplomasiyan da Cote d'Ivoire ta yi, wasan da siyasan da Cote d'Ivoire ta yi ya yi kyau a bisa wasan da Niger ta yi na diplomasiya. Wannan sababin shi ɗaya ne na cewa minister kinmu ta Affaires étrangères da protocol kinmu ma da yawa, ko a presidency ko a primature, tahiyar mu da muke yau gaba ɗaya na diplomasiyan ƙasar mu Niger, muna da manyan mutane ko manyan ma'aikata wanda fi sabilillahi ba wurin su ba ne, ba su san yadda suke kare ƙasa ba. Ba matsalan wai shekara 2 bace ko shekara 1 da rabi, duka ginin diplomasiyyar mu ta Niger. Muna iya cewa ƙarshen mu ga diplomasiya ta kirki a Niger tun a lokacin Aisha Mindaudu ce ministan harkokin waje ta Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama. Tun bayan ta gaskiya ba mu ga wata diplomasiya ta kirki daga Niger bayan siyasa su zo su wuce, duka gyaran kansu ne suke, ba wani intérêt Niger suke gyarawa ba. Kuma har yanzu malar zama duk da cewa da zuwan CNSP shine ake tafiya. Muke fatan zan mu ga diplomasiya ta Niger mai da ƙasa mai ƙarfi wanda ake respectanta. Cote d'Ivoire duka tuhuman da Ibrahim Traore yake yi musu, ba su taɓa hitawa ba suka yi irin wannan maidawan, amma da ke Niger ce, sun san da cewa ban mu da wani ƙarfi a diplomasiya, ban mu da ma'aikata wanda suka san me suke a diplomasiya, sun hito sun yi sun tuhime mu, har suka je ma suka kira jakadan mu a Abidjan, suka nuna rashin jin daɗin su da sauransu. Ita ma daga wajen ta jakadan har yanzu ba mu ji komai ba. Diplomasiyar mu da muke nema a gyara. Ga wajen Patrice Talon da rake da zinariya, cikin wani bayani da ya hito ya ce ƙasashe na duniya wai ba su buƙatan kana da uranium, kana da lithium, kana da zinariya, kana da petrol don ka ci gaba, wai wa'annan abubuwan ba su ne suke sa ƙasashe su ci gaba ba. Wannan a kwanance kenan kamar ya zagi ƙasashenmu ne na AES, tunda uranium da zinariya da petrol Niger ne, zinariya da lithium Mali ne, kuma zinariya zalla ta kirki Burkina Faso ne. Yana nufin ya ce duk da muna da wannan arzikin ba mu ci gaba. Ƙarya ce da yaudara ta 'yan siyasa. Shekara fiye da 60 tun da ake fara hiddo zinariyan da lithium da uranium a wayannan ƙasashen na Sahel, babu wani bunƙasa arziki da masu hiddawan suke yi wanda kamfanonuka ne na ƙasar Faransa. Yanzu in kun ɗauki misalin Orano, gashi nan fiye da shekara 65 ba su yi mana wani abun kirki ba a cikin Niger, amma ku diba ƙasashen Turai wanda ake haskaka su da uranium kinmu na harkar samun wutan lantarki. Ku diba ita Mali kin zinariya, Mali ƙasa ce ta uku a hiddo zinariya a cikin duka Afirka. Kamfanonin Turawa da suke hiddo zinariyan suka je suke haɗa baki da 'yan siyasa suna kwashewa, kuma ba wani bunƙasa ƙasashen ake ba. Ku diba ita ma Burkina Faso haka, ƙasa ce ta huɗu ita ma. Mali da Burkina Faso ɗayansu na uku, ɗayansu na huɗu na hiddo zinariya, ake haɗa baki da 'yan siyasa don a cuce mu. Yau ku diba duka yaƙin da ake a cikin duka duniya, sababin shi ko zinariya ce ko petrol. Duka ƙasashen Larabawa nan, ku diba Iraq da aka je aka ɓata ta, Syria nan da aka je aka ɓata ta, ku diba Libya nan da aka je aka ɓata ta, shekara da shekaru da ake yaƙi a Somali, Venezuela nan kwanan nan yaƙin da ake neman a murƙushe ƙasar Rasha don tana da gas ne da petrol tsaban mai kyau, wanda ƙasa biyu ce ma a duniya da take da irin wannan petrol kin, ƙasar Rasha da ƙasar Venezuela kaɗai. Sun gama da Venezuela sun sa ma Rasha kai. Yaƙi kenan duka ana yin shi ne a sababin da ma'adani. Ƙasar Congo ta kasa zaman lafiya saboda arziki da take da. Ƙasashe masu ƙarfi na kuɗinsu, valeur kin kuɗi mene ce? Zinariya ce ko petrol da ma'adanin da yake da kyau. Kenan Patrice Talon ya hito ya ce wai wa'annan abubuwan ba su ne asalin ci gaba ba, to wannan yaudara ce ta 'yan siyasa.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, Ko kuma na ɗan ƙasar Benin, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni akan irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. Wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana irin yadda abu yake faruwa tsakanin Benin ɗin da kuma ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a nemi sulhu, domin kuwa a samu wani zama wanda zai kasance an yi tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, ba don komai ba illa a sulhunta tsakanin duka al'amuran da suke faruwa da kuma al'amuran da suka faru tun daga farko har ƙarshe, a yafe wa juna kuma a zo a daidaita. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa bodar ƙasar Nijar da ta Benin za mu iya cewa har yanzu ba a buɗe ta ba, sakamakon irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya. Wanda idan ba za ka manta ba, ka san cewa an kulle bodar. Wasu daga cikin 'yan ƙasar Benin ba su ji daɗin kulle bodar da aka yi ba tsakanin Nijar da kuma Benin ɗin, ba don komai ba illa irin kasuwancin da suke gabatarwa a tsakaninsu. Haka zalika wasu daga cikin 'yan Nijar su ma ba su ji daɗin kulle boda ba tsakaninsu da ƙasar Benin ɗin, sakamakon yadda al'amura suke faruwa a tsakanin ƙasashen. Sai dai kuma mutane da yawa sun bayyana cewa a buɗe bodar tsakanin Nijar ɗin da Benin ɗin, amma kuma ba a buɗe ba, sakamakon yadda aka bayyana cewa ƙasar Benin ɗin ba ta da wani buri face ta kawo ƙarshen Nijar. A binciken da wasu suka yi daga cikin 'yan ƙasar Nijar kenan waɗanda suke bayyanawa. A yanzu haka, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma na ɗan ƙasar Benin, me za ka ce dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni a halin yanzu? Domin na san cewa za ka tofa albarkacin bakinka a kan wannan rahoto. Kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar subscribing dai idan har baka danna mana ba, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.